Nura M Inuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin sabon wannan bidiyon. Muna roƙon alfarma, idan yau ne farkon zai taka cikin wannan tashi ta mai albarka, ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna mana alamar ƙaura domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Tauraron mawaƙi Nura M Inuwa, fitattun mawaƙi, shaharar mawaƙi wanda ke taka muhimmiyar rawa a cikin shekarar da muke ciki, wato shekarar 2022. Tabbas mawaƙi mai matuƙar kawo waƙoƙi masu matuƙar daɗi, wato na ilmantarwa da faɗakarwa. Tabbas mai sauraro, idan har kana bibiyar mu da mu a cikin wani tashi ta, za mu ci gaba kawo muku zafafan waƙoƙi na fitattun mawaƙa da suke taka rawar gani a cikin kowace shekara. A yau mun muku da ɗaya daga cikin wato ta zazzafar waƙa ta fitaccen mawaƙin nan, wato Nura M Inuwa. Amma kafin nan, muna roƙon alfarma, idan kana ɗaya daga cikin masoyan nashi, ka tura mana bidiyon mu zuwa gurbi naka na WhatsApp da ma Facebook, wanda haka ne zai ƙara tabbatar mana cewa kana jin daɗin ayyukan da muke kawo kuma kuna bibiyan mu a kowane lokaci a kuma cikin wannan tashi tamu mai albarka. Tabbas fitaccen mawaƙin wato Nura M Inuwa, sai dai wasu sun ji shiru game da sakin album ɗin nashi, wato na shekarar 2022. Sai dai idan ba manta ba, a kwanakin baya fitaccen mawaƙin wato Nura M Inuwa ya yi wata sanarwa akan bai manta da masoyan nasa ba wajen sakin wato album ɗin nashi na shekarar 2020. Tabbas mai sauraro, idan har kana bibiyan mu a cikin wannan tashi tamu, wato a kowane lokaci za ka iya samun fitaccen wato album ɗin na fitaccen mawaƙin Nura M Inuwa, wato da zarar ya saki. Amma a yau mai sauraro, za mu ɗanɗana maka zumar wata waƙa, wato ta fitaccen mawaƙin Nura M Inuwa. Amma don Allah muna roƙon alfarma, idan yau ne farkon zuwan kawai tashi tamu, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma ka mana subscribe, ka danna wa bidiyon mu alamar like, domin kuwa shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku bidiyo a kowane lokaci. Tabbas fitaccen mawaƙin wato Nura M Inuwa tauraro ne wanda yake matuƙar haskawa wato a faɗin duniya, wanda mutane suke matuƙar jin daɗin shi, duba da yace ke kawo waƙoƙi wato na ilmantarwa da faɗakarwa a cikin kowace shekara. Tabbas mawaƙin yana taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shekarar da muke ciki, wato shekarar 2022. Tabbas mai sauraro, idan kana son samun zafafan wato fitaccen waƙoƙin wato Nura M Inuwa, kai ne kai subscribe a cikin wannan tashar mai suna Hausa Legend, domin kuwa haka ne zai tabbatar mana da cewa kana jin daɗin ayyukan da muke kawo a kowane lokaci, kuma haka ne zai baka damar samun ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a kowane lokaci. Tabbas mai sauraro, fitaccen mawaƙin wato Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani sosai a cikin wannan shekara da muke ciki, duba da ya ce natsu yana nan zai fito da wato fitaccen album ɗin nashi da kuma zafafan waƙoƙin da suke cikin album ɗin wato na shekarar 2022. Amma mai sauraro, kafin nan ka mana subscribe, kana karana mu alamar ƙararrawa. To mai sauraron mu, kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, muna godiya da gudunmuwar da kuke ba mu ta like da kuma comment a cikin wani tashi mai albarka. Kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, za mu ɗanɗana muku zumar waƙar da muke tafa da ita, wato fitattar waƙa ta fitaccen mawaƙin Nura M Inuwa. Amma kafin nan, dan Allah kar ka manta ka danna ma bidiyon mu alamar like, kana ka share ɗan wannan bidiyon zuwa gurin naka na WhatsApp da ma Facebook. To mai sauraro, kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, ga waƙar Nura M Inuwa, sai ku ji ta, masoya Nura M Inuwa.
Takwas takwas gare ta wuce gimbiya, ganin tagunsa na sanye zuciya, rukwante.